Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida.
Yau ga ni ga ɗan manomi nan, Aliyas Garambe, ubangida na, manajan Kafarka Mai Gida. Baban yan bi, barka da ƙoƙari. Ni na tabbata kana da ƙoƙari kuma kana cika aikin ka ko dare ko rana. Ta ko ina ana bugo waya, ta ko ina murnar ka ne ake sauraron ka ake yi, ko ta ina kana cika aikin ka ko dare ko rana. Allah ka rabo ya raba da kai. Dan a wajen tsarin Kafarka Mai Gida. Na yi bincike ni a duniya ko ƙasar waje ban ga mai irin ka ba. Ƙasa ƙasa na yi bincike, na bincika ban ga mai irin ka ba. Dan manomi ilimi yake garai, dan manomi harka kana yi min haka. Dan manomi harka kana yi min ya ka taho dutsen fashin tama wani dutse bai iya fashe shi ba. Ƙamna ta kai ko babu kiɗa. Inda kiɗa ya yan mana kuɗi ko babu kiɗa yana gudunmawa.
Masu sauraron shirin Kafarka Mai Gida a littafin nan mai suna Da Abina, inda nake isar da gaisuwa ta mai tarin yawa zuwa ga dukkan ɗaukakin masu sauraronmu. Sannan in sake nanata cewa da Alhaji Isiyaku, kanan Alhaji Yahaya ɗan kasuwa, mijin Amu da Balki da Habisu, wanda yake can a Airport Route Canga, shine yake sanar da 'yan uwa da amina arziki na aurar da 'ya'yansa guda biyu, wanda in Allah ya amince za a yi musu aure ranar Samdi, insha Allahu, muna da rayuwa, a nan gidansa a Route Canga. Allah ba mu ikon halarta, kuma haka yana gayyatar 'yan uwa da amina arziki. Masu mu, bar mu ci gaba a cikin littafin a yanzu, amma ina ji Affa ita ma tana biye da ni sau da kafa. Umaru Kwaskwarima, ka isa min da gaisuwa ta ga Affa, ka ce ma Zali mai masa ina gaishe da ita, uwar 'yan Angola. Shirin Kafarka Mai Gida bai manta da ke ba. Masu mu, yanzu kai bari mu ɗora inda muka dakata cikin wannan labari. Shine abin da yake faruwa yanzu fa, an ce jiki yayi tsami. Me nake nufi? Kun san an ce ai komai ya ruɓa ai wari ya kai. Mudi fa hankalinsa duk ya tashi, kuma tabbas tsoro ya kama shi. Sannan yana tuna zaman shi da uban wa, uban mai suna Husaini. Yau Allah, kai, ɗan adam abin tsoro ne, in ji Alhaji Abuba ɗan Hilinge baban Balki. Ya ce sana halin mutum sai Allah, wai ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Duk inda ka kai mutum ko inda ka aje shi, to ka bar shi kawai sai Allah. Yanzu a cikin wannan labari ma wusa ranar Mudi ya yi ɓaram-ɓarama tunda ya sai da filin marayi. Marayi. Duk wanda ya tsaye ce sai ya ci kayan marayi, sai Allah ya kumyata shi a cikin duniya. Wannan ba shakku a ciki. Amma dai ka aikata, amma ka fasa, wannan abu ne da sai kowa ya gane shi gare ka.
Cikin wannan labari, masu sauraron mu, abin da ya faru shine, me ke faruwa a nan yanzu? Matan nan wanda aka ce mata Lariya tana gida da 'ya'yanta, tana fira, tana yi musu fira kamar yadda ta saba, tana koya musu son mahaifinsu, tana jaddada musu matsayinsa a wurinsu. A lokacin nan sai suka ce, "Mama, to yaushe ne baba zai zo?" Ta ce, "Kwanan nan ba da daɗewa ba in Allah ya yi." A cikin wannan magana, masu sauraron mu, na wannan littafi Maryam Ingozama, a lokacin nan shikenan, washe gari sai ta tashi ta tafi a gidan wa? A gidan Usaini. A lokacin da ta zo ta iske matarsa. A lokacin da ta zo sai ta ce, "Ah, ranke daɗe." Ingozama ta ce, "Sannu, ina mutanen nawa?" Ta ce, "Ga sunan." Sai suka zaburo suka gaisa da ita. Sai take cewa, "Ina labarin mai gidanki? In jin dai yana lafiya?" Ta ce, "Yana nan cikin ƙoshin lafiya." A lokacin nan sai ta kawo mata tabarma ta zauna. Talakiya ce, ko abin zama ya yi wuya. A lokacin nan sai take ce mata, "Yanzu labarin da yake yawo a garin nan, mutane suna cewa wannan filin tabbas halaliya ne a gare ku." Sai ta ce, "Maryam, yanzu wannan maganganun har sun shiga a cikin wannan gari?" Ta ce, "Kin ga, kai dai kar ka yi wani abu a garin nan, amma Allah ne yake nuna masa ikonsa, shi ne yasa gidan yana rushewa, amma ana ganin laifin masu yin ginin nan." Yanzu a cikin wannan labari ma sarar sai take cewa, ko ba daɗan ba daɗe, wannan wuri sai ya dawo a gare ku. Yanzu a cikin wannan labari ma sarar mu me ya faru shine, Allah sarki, sun yi fira, sun yi fira, sun yi fira mai tsawo. Sai ta ce, "Na gode, Allah shi biya ki, kuma aikin da tallafin da kike bamu na yau da kullum." Sai Maryam ta ce, "Ke Lariya, wani tallafi? Yar dala 40, yar dala 60?" Sai take cewa, mutum ya gode wa Allah. Mutumin da zai baka dala a halin yanzu, ya kamata ka gode masa. Hali in mutum ya shiga cikinsa, a lokacin kake gane mai son ka da ƙaunarka. Kai dai Allah raba mu da matsala, in ji mai suna Lariya. Yanzu wannan labari ma mu shi ne, me yake faruwa? Mutunanka wanda aka ce masa Alhaji Kalto. Yanzu Alhaji Kalto washe gari sai ya nemi wanda aka ce masa Mudi. Ya ce, "Mudi, mu ga juna." Suka haɗu a wannan wurin da yake da ɗanyen nan na ruwa inda aka saida farko. Sai ce, "Mudi," ya ce, "Na'am." "Kaga wannan wurin?" Ya ce, "I." "Yanzu a zaman ka yake, ba zamana ba." Sai Mudi ya ce, "Alhaji Kalto, wai me kake nufi ne?" Sai ce, "Ah, ba na faɗa maka ba har na baka mako guda?" Sai yake cewa, "Kaga Alhaji, ka yi haƙuri da wannan filin." Sai ce, "Ni zan zama da wuri mai girgizar ƙasa, wurin da yake girgiza, abin da nake so in yi da shi na kasa yi. Yanzu ga matata na amarya har fushi take da ni. Kai, ni baka isa ka ɓata min aure ba." Sai ce, "Kuma me ka zancen aure a ciki, Alhaji?" Sai ce, "To ba dan ita ne sai wannan fili ba?" Ya ce, "Alhaji, Allah ya fore maka kuɗi, ka je ka nemi wani wuri mana." Sai ce, "Mudi, yanzu ni kake ma ɓatanci kenan? Amma dai ka san halina ko? Kuma kana jin halina. Wala kila ban gwada ne a kanka ba. Yaron da ya yi taurin kai yanzu yana ina?" Ya ce, "Yana gidan yari." Ya ce, "To haka zalika." Ya ce, "Kana nufi ni kenan?" Ya ce, "I." A lokacin nan sai ce, "Gaskiya ne, to ka bani ɗan lokaci kaɗan." Ya ce, "Mako guda na baka ya isa." Sai ce, "Haƙuri Alhaji Kalto, ina nan ina tattarawa in gani ta ya zan yi in biya ka, bani da kuɗi." Ya ce, "A'a, ƙarya kake, kasuwancinka yana nan yana ta ci gaba. In baka bani kuɗi na gobe ba, ni kuma zan kai ka ƙara, kuma kai ka ƙara bai yi maka da kyau." A lokacin nan sai Alhaji Kalto ke cewa.